Wata ta je ta samu wata malama a Bauchi. Katsam sai ta magana su da baka, bata san cewa matar wani abokina ba ce. Sai take ce mata, kawai kawai muna dan samun 'yan kuɗaɗen musu, Malam Albani sun yi kaset suna ta ruɗa mana jama'a. Wallahi har Bauchi ta je ta same ta a ɗaka. Ita wacce malama sai ta gyara zama, sai ta ce, "A'a, wani Albanin?" Ta ce, "Albani na Zaria mana, kawai sun yi kaset wai allurar rigakafin nan. Ke malama, kin ga kuɗin da ake bamu mu FOMWAN, ƙungiyar FOMWAN?" Ta ce miliyoyi ake basu. Yanzu su Malam Albani sun zo sun yi wannan kaset, za su wargaza mana kuɗi da muke samu. Bayan kwana 2 sai ga ta nan ta sake dawowa wurin wannan malamar. Ita malama har ta samu kaset ɗin. Sai ga ta ta dawo tana ce mata, ai yanzu dai an yi taro, ai an haɗa taro a Kaduna, za a je a zauna da su Sarkin Musulmi har su Albani ɗin, za a lallashi kowa, za a bashi nashi, su bar mu mu ci gaba da ci, arziki ne, kowa da lokacin shi. Duk ta gama faɗin wannan maganar kaf, wannan malamar dai tana bugowa tana faɗan abin da ake. Sai ta ce, "An gayyace ni taro?" Na ce, "Wallahi ba a gayyace ni ba." Ta ce, "Amma malamar ta ce har da kai za a gayyata." Na ce, "Ba a gayyace ni." Ƙarshe shine aka zo aka yi wannan taro wanda aka sa har da Sarkin Musulmi. Ko kun fahimta? To an sa har da Sarkin Musulmi. To Sarkin Musulmi, jama'a, yana daga cikin waɗanda ke ha'inta musulmi, ba ku gane ba. Akan dukkan munasaba da ta taso sai an haɗa da shi wajen a ha'inci musulmi. Don haka ba amini ba ne akan duk abin da zai zo ya faɗi. To haka nan su Ɗahir Bauchi, haka nan su Dabta Ahmad ɗan gidan Gumi. Waɗannan duk bulk of macuta ne, dukkansu waɗannan 'yan iska ne, macuta ne waɗannan gaba ɗayansu. Babu wani wanda kuɗi ba sa juya mashi alƙibla. Waɗannan guda uku, da Sarkin Musulmi da Ɗahir Bauchi da Dabta Ahmad ɗan gidan Gumi, duk waɗannan kuɗi na juya su. Na haka waɗannan ba amintattu ba ne a wurinmu da wai har za su fito su yi magana, shikenan wai maganarsu ta zama hujja. Kuma aka yi wannan taron na Sarkin Musulmi, ni dai ba wanda ya aiko min da goron gayyata. To wannan kuma taro namu ne a nan makarantar, suka ce za su zo su zauna da mu, da ministan lafiya da wasu likitoci nashi. Muka ce wallahi su zo, ƙofar mu a buɗe take. Wai da suka ji mun yadda a zo, sai kuma suka ce wai a'a, mu zo Kaduna. Na ce mu ba za mu je ko ina ba, mu yaran su ne. To kaji waɗannan professors ɗin sun girmama su fa sun je Kaduna. Da suka je Kaduna kuma kaji yadda suka yi musu. Ga kamarar da muka bayar don su professors ɗin suka ce a taimake su da kamera, a je da mutanen da za su ɗauki zaman. Da aka je suka hana a ɗauka, kuma suka canza wurin zaman. Sannan suka zo suna faɗin ƙarya a kansu. Waɗannan mutanen suna da amana? Sannan duk abin da aka yi ba za su sanya hirar su profesan a rediyo ba, amma za a sa hirar su Ɗahir Bauchi, za a sa hirar su Dr. Ahmad. An je Kano an ɗauko wani shi ma da yake da motsuwar ƙwaƙwalwa, an je an sa shi, wai ya zo shi kenan, ɗan jarida yana cewa shi kenan yanzu duk 'yan Tijjaniya kenan sun yarda da allurar rigakafi. Kuma 'yan Tijjaniya suna ji sun yi shiru. Ku 'yan Tijjaniya ba kwa browsing www.thinktwice.com ku gane wa idan ku, ku ga abin da yake ciki? A ari bakin ku a ci muku albasa cewa duk kun yarda da wannan gubar, saboda an samu wasu daga cikin ku an ba su kuɗi. To matasa, ku zage. Wannan gwagwarmayar ba tawa ba ce ni kaɗai, tamu ce, domin ƙasar mu ce da al'ummar mu ake son a ci amanarsu. Kuma duk abin da muke ba mu ɓoye muku ba. Waɗannan haɗurran ga sunan a sarari, kowa ya ji su, kowa ya gani. Idan thinktwice.com da Turanci ne, mun kira waɗannan masana waɗanda yake su da Hausa suka yi magana, kuma su authority ne a cikin fagensu. A ƙarƙashin wannan, wala babu gudu ba ja da baya. Ku kuwa jami'an tsaro, abin da zan gaya muku, ku dubi abin da yake samun ku tattare da 'yan Boko Haram. Ina son ku alakanta shi da irin wannan karambanin da kuka yi ta yi tsawon shekaru. Abin da ba ruwanku, sai wani mai mulki ya ɗibe ku sai ya saka ku a ciki, ku biya mishi buƙata, ya sauka mulki, ya tsiyace, ya koma ƙauyensu yana mulki, yana noma. A daidai lokacin ne matasan nan suka taso suka rinka bin ku ɗaya bayan ɗaya suna harbin ku. Wannan ya ishe ku darasi. Duk wani mai mulki idan zai amfani da ku, ku yi tunanin ku ba ku da 'yancin turjiya ne.
Kawai an mai da ku 'yan banga, kowa ya amfani da ku ya biya buƙatar shi. Ina Tafa Balogun? Obasanjo ya gama amfani da shi, ya jefar da shi. Yanzu ka je ƙofar gidan sai gan shi ya zama talaka, ya harɗe da jarida, ya zama motsatse, yana karatun jarida. Shikenan, an gama da shi. 2003 election, Tafa Balogun shi yasa 'yan sanda suka yi abin da suka yi. Amma da aka gama da shi fa, sai gashi an wurgo da shi a kotu. Da ya ɗaga kai ya ga shi ne a kotu yanzu, sai jiri ya ɗibe, sai faɗi ya suma. Shikenan, sai aka ce ya yi paralysis, sai aka ce a watsar da ɗan iska. Shi kuma Obasanjo yana ce yana shan juice da kwamo, yana cin ganda. Abin da za su yi muku kenan. Saboda haka duk wani jami'in tsaro da za a yi amfani da shi, ka sani da cewa kana bijirar da rayuwarka ne ga haɗari. Iyakacinta kenan. Su gama amfani da ku, bayan kwana 2 sun sauka, kai kuma kayan ritaya. Su mutanen da ke fagen da'awa ko karantarwa suna ƙara tafiya, darajarsu da ɗaukaka suna ƙaruwa. A lokacin kai kuma ba kowa tattare da kai. Ba kwa mamaki, gashi nan yaran nan suna bi suna harbewa, har sun harbe General Shuwa, tsohon sojan da tun zamanin Gowon kake jin waye Shuwa, tun zamanin Sardauna kake ji. Ku je ku binciki menene suke yi. Kai ma yanzu da kake da kaki a jika, ka yi tunani bayan nan da shekara 20, ka yi tunanin kana da wannan kakin a jika, waɗannan jami'an tsaron da ke kewaye da kai, wannan bindiga za su ci gaba da barinta a hannunka?